أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah. Muna yabonsa, muna gode masa, kuma muna tuba zuwa gare shi. Muna neman tsarin Allah daga sharrin kawunanmu da munanan ayyukanmu. Wanda Allah ya shiryar da shi babu mai batar da shi, kuma wanda Allah ya bashi a hanyar bata babu mai iya shiryar da shi. Ina mai shaidawa babu abun bautawa da gaskiya sai Allah, shi kadai bai da abokin tarayya, kuma ina mai shaidawa Annabi Muhammad, tsira da aminci su tabbata a gare shi, bawansa ne, manzonsa ne. Ya ku jama'ar da kuka yi imani, ku yi takawa, cikakkiyar takawa, kada ku koma zuwa ga Allah face kuna musulmai. Ya ku mutane, ku yi takawa zuwa ga mahaliccinku wanda ya halicce ku daga rai guda ɗaya, ya halitta wa ran iyalinta daga gare ta. Ku roƙi, ku ji takawa zuwa ga Allah wanda da shi kuke roƙon juna, kuma ku sadar da zumunci. Ku sani Allah yana kiyaye bisa ga abubuwa da kuke aikatawa. Ya ku masu imani, ku yi takawa, ku faɗi magana wacce take mai kyau. Allah zai gyara muku ayyukanku kuma zai gafarta muku zunubanku. Lallai ne duk wanda ya wa Allah da manzansa biyayya ya samu rabo wanda yake mai girma. Yau muna cikin wata na Rabi'ul Awwal, hijira shekara ta 1446 daga garin Makka zuwa garin Madina. Mun haɗu a wannan masallaci na Juma'a na jami'a mallakar jihar Gombe don gabatar da sallar Juma'a. Ɗan uwana Fadilatu Sheikh Professor Tahir Inuwa Ibrahim, shigowa na gari kenan ba da daɗewa bai umarci cewa sai na zo nan na yi sallah, na gabatar da khutba, tare da cewa har ga Allah Na biyu, akwai babu, wanda babu ke kai matakin da ana iya rasuwa saboda yunwa. Na daga cikin abin da Allah yake jarraba ku da shi shine rasa rayuka ta ɓangarori da dama da ke faruwa. A lokacin da Allah yake jarraba masu imani, abin da Qur'ani ya mana wasiya da shi shine jama'ar da suka yi haƙuri suka ci gaba da bin Allah ta'ala, a musu bushara su ne masu samun babban rabo, waɗanda idan musifa ta auka musu ko Allah ya jarrabe su, zuwa gare shi za mu koma. Masu irin wannan sifa, Qur'ani ya ce akwai tsira kala-kala a kansu da rahama, kuma su ne shiryayyu a wurin Allah, kamar yadda ya zo cikin Suratul Baqara aya ta 155 da 156 da 157. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ƙara nusar da mu da cewa idan za ka yi kwaɗayin rayuwa mai daɗi, to ka yi kwaɗayi da bege na rayuwa ta mumini. Shi mumini dukkan abin da ya faru gare shi a rayuwa alkhairi ne. Ko da na farin ciki ya sa shi dariya, ko na baƙin ciki ya sa shi kuka, ko wadata ne, ko rashi ne, ko lafiya ne, ko rashin lafiya ne, duk duniya babu wani mutum da duk abin da ya faru gare shi alheri ne sai mumini. Kamar yadda hadisi ya zo a cikin Sahih Muslim, hadisi na 2999, cewa ajaban li amril mu'min, inna amrahu kullahu lahu khair, wa laysa dhalika li ahadin illa lil mu'min, in asabathu sarra shakara fa kana khairan lahu, wa in asabathu dharra sabara fa kana khairan lahu. Idan za ka yi mamaki, to ka yi mamakin rayuwa ta mumini. Shi mumini dukkan abin da ke faruwa a rayuwarsa alheri ne. In abun farin ciki ya faru gare shi, yakan gode wa Allah ya yi murna, sai kuma ya zama alkhairi gare shi. In abu mara daɗi ya faru gare shi, yana haƙuri, bayan ya yi haƙuri kuma sai al'amarin ya zama alkhairi gare shi. Babu wanda ke da wannan rayuwa abun sha'awa sai mumini. Ni da ku, Allah ta'ala ya sa mu a cikin bayinsa muminai na ƙwarai. Daga cikin abin da Allah ta'ala yakan jarraba al'umma shine jarrabawa ta talauci, shine babu. Don a cikin Bakara da ya ce wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi, sai ya ce wal ju', aya ta 155. Wallahi tallahi billahi zan jarrabe ku da wani abu na tsoro. Kaga tsoro shine insecurity. Na biyu ju' shine yunwa. Yunwa kuma na faruwa ne a mafiya yawan lokaci dalilin talauci, in ma talaucin kuɗin abun saya ko kuma talaucin rashin abincin shi kansa, babu shi ko da kuɗin saya. So dukkanin su guda biyu kowane talauci ne. A cikin jerin gwanon abubuwan da Allah alkawarin jarraba mu da shi, ya fara kiran insecurity, sai kuma poverty, wato rashi, babu. Amma daga ƙarshe sai ce ka yi bushara ga masu haƙuri, wa Bashir sabirin. Ma'anar as-sabr shine habasun nafs ala thalathati umuri, haƙurtar da kai, kan da kai akan al'amura guda uku. Na farko, as-sabr ala ta'atillah, shine haƙuri wajen bin Allah. Dukkan kuncin jarrabawa, kar mu yadda mu rabu da Allah. Duk rashin daɗin jarrabawa, biyayyar mu ga Allah kada ta ragu, sai dai ta karu. Sai na biyu, as-sabr ala aqdarillah, mu zama masu haƙuri akan kaddara ta Allah, mai daɗi da mara daɗi duka daga Allah ne. Lan yusibana illa ma kataba Allahu lana. Kowane abu ya faru, mu yi haƙuri mu ce daga Allah ne. Kar mu yadda kuncin rayuwa ko jarrabawa ta sa mu riƙa zaton cewa ko sihiri aka mana, ko mata ce mai fara kafa aka aura, ko kuma wani ne sa ka a gaba. Duk yadda ɗan adam ya ƙi ka, makwabcinka ne, mai hasada da kai ne, ba wanda ya isa maka wani abu sai abin da Allah ya kaddara gare ka. Na uku, as-sabr an maharimillah, mu zama masu haƙuri wajen nisantar sabon Allah. Duk yadda Allah ya jarrabe mu, idan rashin lafiya ne, kada rashin lafiya ya sa ka saba wa Allah don neman magani. Duk abin da Allah ya haramta ba a samun waraka a cikinsa. Kada wa abu wayi gari saboda kuncin rayuwa ya sa mutum ya je shiga cikin
Sabon Allah don ya ɗauki nauyin iyalinsa. Wannan duka menene? Baya halatta. Ba mu zama masu haƙuri sai mun zama masu juriya wajen bin Allah akan duk abin da ya umarni mu aikata. Na biyu, masu haƙuri akan hukunci na Allah. Na uku, masu haƙuri wajen nisantan sabon Allah. Talauci babu kokonto ƙasashe da dama Allah yana jarraba mu da shi, daga ciki akwai ƙasar mu Najeriya. Mun shiga cikin kwanaki, watanni, shekaru na abin da aka fi ƙarfinsa shekara 2, 3, 4, 5 ko abin da ya kama da haka, yau yana iya fin ƙarfinmu. Talauci na daga cikin manyan al'amura da Allah ta'ala ya jarraba mu da shi, ko a ɗaiɗaikun mutane, ko kuma a gidaje, ko kuma a garuruwa. Wanda ya sa saboda tsoron talauci Ƙur'ani ya laburta mana waɗanda suka kafurce wa Allah a baya ko suka yi wa Allah tarayya da wata halitta daga cikin halittunsa, Sun kai matakin da suna iya kashe ‘ya'yansu saboda talauci. Kamar da Ƙur'ani ya labarta mana, "Wala taqtulu auladakum min imlaqin nahnu narzuqukum wa iyyahum", kamar yadda ya zo cikin Suratul An'am aya ta 100, ɓangaren aya ta 151. Allah ya ce kada ku riƙa kashe ‘ya'yanku don talauci, mu muke azurta ku kuma mu muke azurta su. Talauci ya kai matakin da jama'ar da ba su da imani suna iya zubar da ciki don tsoronsa. Ana iya ɗaukan ciki a je a lalata shi, ana iya haifan ɗa a kashe ɗan saboda me? Saboda tsoron talauci. Sannan Allah ya ƙara ce mana, "Wala taqtulu auladakum khashyata imlaqin nahnu narzuquhum wa iyyakum inna qatlahum kana khati'an kabira", kamar yadda yake a cikin Suratul Isra ɓangaren aya ta 31. Allah ya ce kada ku kashe ‘ya'yanku don tsoron talauci, mu muke azurta su kuma mu muke azurta ku. Kashe su don tsoron talauci kuskure ne wanda yake mai girma. Har ga Allah, imani ne kadai abin da ke iya controlling mutane a shiga kuncin rayuwa ba ga mutane suna kashe kansu ba. Sai mu gode wa Allah da shari'a ta imani da ya mana. Akwai shekarar da aka shiga cikin jarrabawa a ƙasar Japan. Yau a duniya in ka ɗauka a GDP, Japan ita ce ta uku a duk duniya a ƙarfin arziki, daga US da ke da GDP wanda approximately 25 billion trillion USD according to IMF, sai China da ke da 19.9 trillion USD. Na uku yanzu Japan ne, don da Germany ne na uku. Shekarar da ta gabata Japan ta wuce gaban Germany, wanda GDP su is over 4 trillion USD. By implication, Japan GDP su ya ninka namu akalla abinda za ka iya cewa kamar sau 9, kuma population ɗinsu bai kai namu ba. So by implication, GDP per head or per capita nasu by far ya fi namu. So tukunna sai ka zo Germany na huɗu, sai da Ingila na biyar, United Kingdom, yanzu India ne na biyar, UK ta koma na shida economically. Japan, shekarar da Allah ya jarabe su da kunci wanda bai kai irin kuncin da ake ciki a irin ƙasashen mu na Afirka ba, a cikin watanni kaɗan sama da mutum 33,000 suka kashe kansu. Over 33,000 people suka kashe kansu don talauci. A kenan na daga cikin fa'idar addini Allah ta'ala ya mana baiwa da shi shine haƙuri da jarrabawa mai daɗi ko marar daɗi. Wannan ba in fa ba don addini ba, jama'a, da fa society lalacewa yake. Babu abun da ke gyara al'umma a duk duniya kamar addini, addinin Musulunci ba abun da ya kai shi. Inda babu addini, kawai society komawa yake, kawai zai zama might is right. Duk mai ƙarfi shine daidai. Wanda yake mai ƙarfi sai ya ƙwace mara ƙarfi, ya karɓi abin da yake so a hannunsa ya wuce. Wani ya je ya ce fa ne kai gidanka babu abinci kuma ka fi ƙarfinsa, amma sai kamar sallama ya ba sallama ku wuce. Abin da zai kai gidansa kai baka da shi, amma baka karɓi nasa ba. Me dalili? Mafi babban girman dalili shine linzami da addini yake yi, shine kar mutum ya ɗauki abin da ba nasa ba, kuma jarrabawa daga wurin Allah take. Addini duk abin da ya jarrabe mu da shi, Allah subhanahu wataala kuma yakan kawo mafita. Babu wata matsala da za ta fuskanci al'umma face Allah ta'ala ya bayyana mafita a ciki. Na farko daga cikin mafita da ke ake yakan talauci ko yunwa da shi shine authority, wato jama'ar da ke da madafun iko a cikinsu. Babban abin da ake prioritizing a cikin society mafi muhimmanci shine security and welfare. Security shine a samu al'amn, aminci. Alhamdulillahi, jihar Gombe na cikin jihohin da suka kowanne aminci a Najeriya, sai mu gode wa Allah akan wannan ni'ima. A wasu statistics ma kusan jihar Gombe ta fi kowace jiha aminci a Najeriya gaba ɗaya. Wannan ni'ima ce mai girma da ya dace mu yi ta gode wa Allah a kanta, kuma mu roƙi Allah ya dawwamar da ita, saboda ba fitinan da ya kai matsala ta insecurity. Akwai shekarun da mun kai matakin da khamsu salawat ba kowa yake iya fita ba, musamman isha da asuba. Akwai shekarun da masallaci ba a shiga sai ana ta searching aljihun mutane, haka ake layi za a shiga a yi sallah.
A cikin akwai shekarun da duk wanda baka san shi bai tunkare ka, baka yadda da shi ba. So ashe sai mu gode wa Allah akan ni'ima ta al'amn. Kuma iya da muhimmanci ga authority a koda yaushe, priority shine security and welfare. Qur'ani ya bayyana wannan lokacin da Allah ya turo Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Daga cikin ni'imar da Allah Ta'ala ya ja hankalin sahabbai, ya tuna musu kuma ya goranta musu wajibcin su yi biyayya zuwa ga authority da aka ba wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah Ta'ala sai ya ce: "Falyabudu rabba hadhal bait." Ku bauta wa mahallicin wannan ɗaki, shine Ka'aba. Me dalili? Sai ya ce: "Allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawfin." Saboda shi Allah shine ya kosar da su daga yunwa, sai kuma ya amintar da su daga tsoro. Kaga waɗannan su ne mafi girman ni'imomi da Allah Ta'ala ya tuna wa sahabbai, a dalilin su ya ce su bauta masa kuma su yi biyayya zuwa ga annabinsa. Suratul Quraish, aya ta 3 zuwa ta 4 ko aya ta ƙarshe. Wanda yake bayyana mana a ƙa'ida da Qur'ani yake karantarwa, risala ilahiyya, shine a koda yaushe jama'ar da suke shugabanci, abin da ake so mu riƙa prioritizing a koda yaushe a cikin al'umma shine a tabbatar akwai aminci. Na biyu, akwai welfare, shine mutane sun ƙoshi. Kuma constitutionally ma wannan shine asali primary purpose na gwamnati. The primary purpose of government is the security and welfare of the people. A constitution na Najeriya, section 14 subsection 2 article B, babban dalilin samar da gwamnati shine saboda aminci da kuma ƙoshi da walwala na al'umma. Don an ce welfare ba kawai kuɗin aljihu bane, a'a, ya zama cikin society akwai walwala. In ka duba ƙasashe irin Saudi Arabia, za ka yi discovering ka ga kashi kusan 50% rayuwar talaka hukuma ke ɗaukan nauyi, ko abin da ya fi haka. Akwai gidaje da ake warewa musamman kawai na taimakon wanda ba su da abinci da ba su da ƙarfi. Za ka iya zuwa da mota, ka buɗe bayan mota, a baka abinci dan baka da halin da za ka iya siya, sai a ce gashi kai da iyalanka. Mai iya yi wa arzikinmu bai kai haka ba, amma dole a kwatanta gwargwadon abin da Allah Ta'ala ya sa za mu iya yi. Kuma in an ce welfare, yana iya ɗaukar abu kaman guda shida. Akwai economic welfare, shine na abinci. Sannan kuma akwai psychological welfare, shine nutsuwa na mutane. Akwai physical welfare, shine zama muna motsa jini mu da kanmu, wanda iya da muhimmanci. Akwai political welfare, shine zama akwai human rights, ana kare haƙƙin ɗan adam. Akwai environmental welfare, shine zama ruwan sha mutane sun fi ƙarfinsa, kuma duk inda ruwa zai cutar da su, ko na sama ne ko na tafki ne, a yi ƙoƙarin kare su daga cutarwa, kamar climate change da muke ciki a yanzu. So waɗannan dukkaninsu sun shiga cikin welfare da ake prioritizing. Kaga kenan abin da Qur'ani yayi prioritizing na security and welfare shine wanda constitution na Najeriya ya tabbatar da shi akan haka. So zaka iya da matukar muhimmanci a duk inda ake da al'umma ko ake shugabantar al'umma, ana prioritizing amincinsu da kuma walwalarsu. Walwala shine abin da mutum zai ci a ga an taimake shi a kansa. Ko da ba za a iya magance duka ba dai, to a kwatanta ƙoƙari ya zama an ƙoƙarta. Na biyu daga cikin abubuwan da ake yaƙan talauci a ciki shine zakka. In ka duba zakka, zakka is a divine poverty eradication program, wato wani tsarin yaƙan talauci ne da Allah Ta'ala ya bamu na hanyar yaƙan talauci, shine mai wadata wajibi ne ya ba wanda bai da hali. In ka duba jama'ar da Allah ya ce a ba su zakka, innamas sadaqatu lil fuqara, guda takwas ɗin nan a cikin Suratul Tauba aya ta 60, zaka ga dukkanin su suna da nau'i na buƙata. Innamas sadaqatu lil fuqara wal masakin wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqabi wal gharimina wa fi sabilillahi wa ibnis sabil faridatan min Allah wallahu alimun Hakim. Dukkaninsu suna da wani irin nau'i na buƙata, ko kuma akwai amana ƙarƙashin, sai a tallafa musu don su ɗauke kansu daga ɗaukan abin da ba nasu ba. Kamar al'amilina alaiha, masu hidimar zakka, ko da suna da rufin asiri ana iya ba su don a ɗauke hankalinsu Daga sanya kwaɗayi cikin abin da suke rabawa mabukata. So da haka ƙoƙari da samar da institution na zakka da kuma tunatar da masu wadata su cire zakka iya daga cikin hanyoyin da ake yakan talauci. Idan kuɗi ne nake da shi ko kake da shi, duk bayan shekara za mu cire kashi 1 cikin 40 mu bayar idan ya kai nisabi kuma ya shekara. Sannan ko ka ce 2.5% za a cire a bayar. Amfanin gona shi ma ana cirewa a bada zakka, kuma shari'a ta yi adalci: amfanin gonan da ruwa ya shayar ga abin da za a bayar, wanda kuma da irrigation aka shayar an wahala shi ma ga abin da za a bayar. Duka menene? Tsari ne na yakan talauci. Sadaka da kyauta da ake bayarwa dukkaninsu divine poverty eradication program ne, wani tsari ne na Allah na mai shi ya tallafa wa marashi. Shi yasa yana da matukar muhimmanci a unguwanninmu, a ƙananan hukumominmu, a jihohinmu, a ƙasashenmu, a riƙa yawaita tunatar da masu shi haƙƙin da Allah ta'ala ya ɗora musu na waɗanda ba su da shi. Har ga Allah, idan waɗanda suke da wadata a Northern Nigeria kowa zai cire 1 over 40 da Allah ya wajabta masa ya kuma bayar da shi yadda ya dace, babu kokwanto talauci sai ya ragu. Ba ma zargin kowa, amma mutane da dama Allah ya rufa. Ai babban matsalar mu shine masu shi ɗin ɗan kaɗan ne a sama, waɗanda ba su da shi kuma su ne majority a ƙasa. Maybe masu shi ɗin ba su wuce 10% ba a sama, 90% kuma duka mabukata ne. To inda 10% ɗin nan arzikin da Allah ya ba su za su cire su ba wa na kasan nan yadda Allah ya wajabta, ba fa alfarma ba ne, wajibi ne. Cikin taimakon Allah da za ka ga kuncin rayuwa yana raguwa. Don haka mu rika tunatar da al'umma, a rika samar da kwamitin karɓan zakka, institution na karɓan zakka, ministries na karɓan zakka, da kuma wajabta mutane cewa a rika tabbatar da mai shi ya cire haƙƙin Allah ya ba wa wanda bai da shi. Na uku daga cikin muhimman hanyoyi wanda sun fi shafan mutane ɗaiɗaikunsu shine kullum mu rika tunatar da kanmu cewa fa arziki na Allah ne, abincin da za mu ci na Allah ne. Idan Allah ya baka, duk duniya ba wanda ya sai hana ka. Idan Allah ya hana ka, ba mai baka. Idan ma ɗan adam ya taimake ka, ka sani cewa Allah ne ya turo shi ya taimake ka, shi sanadi ne, ta hanyar sa Allah ya baka. Ko bai raye, Allah yana iya baka. Shi yasa Qur'ani yana yawan tunatar da mu arziki Allah ne mai azurtawa, ba kaskantar da kai ko walakantar da kai yake azurta mutum ba, ko kuma mutum ya zauna ya ƙi nema yana tunanin wani zai bashi. Mai bayarwa shine Allah. Duk taimakon da ɗan adam zai mun koya maka sanadi ne, ko ba shi Allah zai iya baka. Inna Allaha huwar razzaqu dhul quwwatil matin, cikin Az-Zariyat aya ta 58 kenan. Allah shine mai tsananin azurtawa. Ar-Razzaq shine Allah, ba fa Ar-Raziq yace ba wurin. Inna Allaha huwar Razzaq siga ce ta mubalagha. Allah ne mai tsananin azurtawa, ya ba wasu arziki, ya ba su dukiya fiye da iyaka. Amma kuma sai mu tunatar da kanmu, in an ce arziki bai takaituwa akan abinci ko kuɗi. Da Allah ya ce Ar-Razzaq ne mai tsananin azurtawa, mu gane cewa lafiya arziki ne, imani arziki ne, aminci arziki ne, wajen zama arziki ne, ka je gona ka ma yi aiki arziki ne, ‘ya'ya arziki ne, kai Allah ya kare ka daga wata fitinar ai arziki ne. Ba ka ganin mutum idan mota ta kai mar hari ya sha da kyar sai a ce kai wane ya auna me, ya auna arziki. Ashe wannan duka arziki ne. So anan kuma mu daina takaita tunanin arziki ya kare akan kuɗi. A'a, dukkan wani abu da yake na alheri da Allah zai baka a duniya, ka ji daɗin duniya ko ya taimaka maka wajen shiga aljanna, sunansa me? Sunansa arziki. Dukkan alheri arziki ne. Don haka Allah shine mai tsananin azartawa, kuma yace wa laqad karramna bani adam wa hamalnahum fil barri wal bahr wa razaqnahum min at-tayyibat wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Kaga wa razaqnahum yace min at-tayyibat cikin Isra aya ta 70. Na hudu daga cikin muhimman al'amura shine akwai addu'a. Fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam shi da kansa yakan roki Allah ta'ala ya kare shi daga talauci. Bai ce Allah ya mai da shi mai kuɗi ba, amma Allah ya kare shi daga talauci, saboda kariya daga talauci na taimaka mutum ya kare mutuncin kansa. Daga cikin addu'o'i da yake, Allahumma inni a'udhu bika minal kufr Wal faqr wa azabil qabr. Kamar yadda hadisi yake cikin Sunan na Imam An-Nasa'i rahmatullahi alaihi, hadisi na 1300 da hadisi na 1347. Na'am. Annabi yakan ce, "Ya Allah, ka kare ni daga kafirci." Na biyu sai ya ce da talauci. Ka duba, wuri ɗaya kira su: ka kare ni daga kafirci da talauci, sannan ka kare ni daga azaban kabari. Wannan ke bayyana mana mu yawaita addu'a idan rayuwa ta kuntata, mu yawaita addu'a. Allah ta'ala, kana zaune kana addu'a, wallahi wani lokaci sai Allah ya turo wanda baka zato sai ya baka. Ko a jiyan nan wani ɗan uwa muna tare, wani abin mamaki ya faru gare shi. Shekaran jiya ana ɗan haɗa taimako na taimakawa mabukata, musamman a jihohinmu na arewa, sai aka ɗan tunatar da shi cewa don Allah ka taimaka mana. Ya aka ce kaza, ya ba da kaza kaza, duka abin da ya ba da taimakon naira kaman 300,000 ne. In fact, ga mace ma ya faru, ba namiji ba, naira 300,000. Jiya ta ce tana zaune haka kawai babu tsammani sai aka kawo mata naira miliyan 3. Wannan ke bayyana mana in muka taimaka to kuma Allah yana ƙara ne, yana ƙara buɗawa. Ai sunna ce ta Allah, babu dama mai bayarwa ya rasa. Aruni bakhilan ɗala umran bi bukhlihi wa hatu kariman mata min kasratil bazr. Kawo min marowaci wanda ya daɗe ya samu ƙarin kwanaki a duniya saboda tsabar rowarsa. An taba samu? Ko kuma kawo mini mai arziki ko mai kyauta, karimi, mai karamci, mai generosity, wanda ya zama ya mutu ajalinsa bai ba saboda tsabar taimako. Bai taɓa faruwa ba. Ai masu bara sukan ce wai ka ba da kalilan rabbana ya ba da ne kafiran. Sunna ce ta Allah. So mu yawaita addu'a, muna ƙoƙari ko muna addu'a, iya da matuƙar muhimmanci roƙon Allah ya sauwaƙe rayuwa. Sai sababi na biyar da ke da muhimmanci shine mu tashi mu riƙa nema. Kar mu riƙa takaita rayuwa akan wata hanya ƙwaya ɗaya. Idan kana wata sana'a ta toshe, sai ka kwatanta wata sana'a biyu ko uku ko huɗu, gwargwadon da zaka iya yi. Bahaushe ya ce wai sana'a 10 maganin baccin rana. Akwai sana'o'i da dama, mafi kankanta akwai kiwo, akwai noma, gwargwadon abin da mutum zai iya yi. So akwai kuma sana'o'i da dama. So ya mu tashi mu nema, in muka nema Allah ta'ala zai ba mu, don zama mu kwanta mu yi bacci ba namu ba ne. Huwa allazi ja'ala lakumul arda zalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi an-nushur. Kaga Allah ya ce ya sanya ƙasa zalulan, shine ita subservient ne gare ku. Ita ƙasan nan Allah ta'ala ya sa ta muku hidima ne. Akan ta muke gina gida, akan ta muke tafiya da keke da mashin da mota, mu noma ta, mu yi ƙasa, a fito da fetur a cikinta, a fito da zinare a cikinta. Ƙasa tana mana hidima. Allah ya ce ya sanya muku ita don ta riƙa serving ɗinku ne. Sai ku tashi, famshu fi manakibiha, ku tashi ku yi ta yawo akan doron bayanta. Wa kulu min rizqihi, kuma ku riƙa ce daga arzikin da Allah ya baku, sannan zuwa gare shi za ku koma. Don haka tashi a nema iya da matuƙar muhimmanci. Ko sallan Juma'a, fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah. Hatta sallar Juma'a idan mun kammala, me aka ce mu yi? Mu watsu a bayan ƙasa, mu fita mu ta neman falala ta Allah. Ba ce aka yi kawai mu koma gida mu kwanta ba. Ba a hana kwanciya ba inda buƙata, amma dai ana mana hatta bayan ibada an ce mu je mu nemi halal. Allah ta'ala ya azurta mu da halal. Kuncin rayuwa da muke ciki, Allah ta'ala ya sawwaka. Duk wanda bai da abin da zai ci, Allah ya bashi na halal. Wanda ke fama da wajen zama ko kuɗin makarantar yara ko kuɗin magani, Allah ya buɗa wa kowa. Wanda ke struggling don ya aure ko take ƙoƙarin nema don su yi aure a kame kai daga sabon Allah, Allah ya buɗa mana gaba ɗaya. Garinmu na Gombe, Allah ya ƙara mana aminci, Allah ya ƙara mana zaman lafiya. Muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara mana buɗi, Allah ta'ala ya ƙara buɗe hanyoyin samun abin da za a ci da abin da za a sha. Muna roƙon Allah ta'ala a ƙasar mu Najeriya Allah ya amintar da mu. Muna roƙon Allah ta'ala in rayuwa ta kuntata ko ina ne, Allah ta'ala ya sawwaka mana gabaki ɗayan mu. Allah ta'ala shi sa mu gudu tare, mu tsira tare, mu shiga aljanna tare. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina.
من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فيا إخوة الإيمان ويا أمة محمد صلى الله عليه وآله وسلم، حياكم الله وأحياكم حياة طيبة في الدنيا والآخرة. وخطبتنا تتحدث حول الابتلاء في حياة المؤمن. لقد وعد الله عز وجل ابتلاء المؤمنين في أموالهم وفي أنفسهم وفي أهليهم في آيات كثيرة في محكم التنزيل. من باب المثال فلنسمع إلى قوله جل ذكره: ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. ويذكرنا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم في أحاديث كثيرة على أن حياة المؤمن هي مبنية على الابتلاء. ومن هذا قوله صلى الله عليه وآله وسلم الصادق المصدوق الذي لا ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى، مما رواه مسلم رحمة الله عليه: عجبا لأمر المؤمن إن أمره كله له خير وليس ذلك لأحد إلا للمؤمن، إن أصابته سراء شكر فكان خيرا له، وإن أصابته ضراء صبر فكان خيرا له. ومن هذا الابتلاء هو الفقر. الفقر من المصائب التي تصيب المسلم أو المؤمن في شخصيته وفي أسرته وفي مجتمعه، حتى كان الكفار يقتلون أولادهم وذريتهم خشية الفقر. فذكر القرآن هذا المثال أولا في سورة الأنعام قوله جل ذكره: ولا تقتلوا أولادكم من إملاق نحن نرزقكم وإياهم. وقوله جل ذكره في سورة الإسراء: ولا تقتلوا أولادكم خشية إملاق نحن نرزقهم وإياكم إن قتلهم كان خطئا كبيرا. لقد كان الكفار يقتلون أولادهم وذريتهم خشية الفقر. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
الحمد لله الذي فضل أمة محمد صلى الله عليه وسلم على سائر الأمم بما قامت به من واجبات عظيمة، وهي الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. الحمد لله الذي من بنعمة الإسلام وبعث رسوله رحمة للعالمين. اللهم صل وسلم على عبدك ونبيك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الواقعة. فيا إخوة الإيمان، السؤال الذي يجب علينا أن نسأل أنفسنا هو: ما هو المخرج من هذا الفقر؟ لأن الفقر من المصائب التي تصيب الأمة، فما هو المخرج من هذا الفقر؟ فيه أسباب كثيرة، لكن أذكر خمسة منها فقط إن شاء الله. أولا،
اهتمام الحكومة بمسؤولية الأمن ورغبة العيش. لقد ذكر الله عز وجل هذه النعمة التي أنعم بها على قريش وأمرهم بعبادته وأمرهم باتباع الرسول صلى الله عليه وآله وسلم. فلنستمع إلى قوله جل ذكره: فليعبدوا رب هذا البيت. هذه النعمة هي التي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. ثانيا، إخراج الزكاة. يجب على المجتمع وعلى الأئمة والعلماء أن يذكروا مجتمعنا بمسؤولية الزكاة. فيجب علينا أن نذكر أبناءنا بهذه المسؤولية التي أوجب الله عز وجل عليكم جميعا، لأن إخراج الزكاة مما أوجب الله عز وجل على الأغنياء للفقراء. إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله والله عليم حكيم. ثالثا، يجب علينا أن نذكر أنفسنا مسألة مهمة اعتقادية على أن الله عز وجل هو الرزاق. الرزق من الله. يمكن أن يكون الإنسان سببا لجلب الرزق له أو لا، لكن الرازق الرزاق هو الله عز وجل. مهما تعسرت الحياة يجب علينا أن نذكر أنفسنا أن الرازق هو الله، الرزاق هو الله، والله خير الرازقين. فيه أدلة كثيرة من القرآن تذكرنا بهذا الأمر. من باب المثال قوله جل ذكره: إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين، وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها. الرزق من الله عز وجل. رابعا، الدعاء إلى الله. ومن أدعياء الرسول صلى الله عليه وسلم، من أدعية الرسول صلى الله عليه وسلم: اللهم إني أعوذ بك من الكفر والفقر ومن عذاب القبر. فيجب علينا الاقتباس بالرسول بذكر هذا الذكر: اللهم إني أعوذ بك من الفقر، اللهم إني أعوذ بك من الكفر والفقر وعذاب القبر. وخامسا وأخيرا وليس آخرا، يجب علينا أن نحاول لجلب الرزق إلى أنفسنا من الله عز وجل. لا يأتي الرزق إلى الإنسان وهو على فراشه. من لزم الوسادة لا يجد السعادة. فيجب علينا أن نقوم ونسأل الله عز وجل ونجاهد في طلب الرزق وفي طلب الحلال، لأن الله عز وجل يساعد كل من قام لكي يتقي نفسه أو أسرته. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا. ومن أدلة على هذا قوله جل ذكره: هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله.
فيجب علينا أن نستخدم هذه الأدعية وهذه الأسباب لجلب الرزق، ونسأله تعالى أن يرزقنا بالحلال، ونسأله تبارك وتعالى الأمن والاستقرار في بلدنا وفي دولتنا وفي دول الإسلامية العربية. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نعوذ بك من الكفر والفقر، ونعوذ بك من عذاب القبر، ونعوذ بك من عذاب القبر. اللهم اقسمنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الأمن والاستقرار في بلد جنبه. اللهم إنا نسألك الأمن والاستقرار في بلد جنبه. اللهم إنا نسألك الأمن والاستقرار ورغبة العيش في بلد جنبه. اللهم إنا نسألك الأمن والاستقرار في دولتنا نيجيريا. اللهم إنا نسألك الأمن والاستقرار في هذه الدولة. اللهم تقبل دعاءنا. اللهم كن معنا ولا تكن علينا. اللهم ول علينا أمورنا خيارنا ولا تول علينا أمورنا شرارنا. اللهم أصلح أئمتنا وعلماءنا وشبابنا وولاة أمورنا. اللهم تقبل دعاءنا. اللهم تقبل دعاءنا. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين المعذبين في غزة. اللهم انصر إخواننا المسلمين المعذبين في غزة. اللهم انصر إخواننا المسلمين المعذبين في غزة. اللهم كن معهم ولا تكن عليهم. اللهم كن معهم ولا تكن عليهم. اللهم كن معهم ولا تكن عليهم. اللهم لا قوة لنا إلا قوتك، ولا عزة لنا إلا عزتك، ولا حكمة لنا إلا حكمتك. اللهم كن معنا ولا تكن علينا. اللهم كن معهم ولا تكن عليهم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله جميعا.